Da kishin cigaban ƙasa suka zo suka coalition a cikin ADC. So duk wani wanda ke kishin al'umma da burin cewa an koma ma mulki na adalci da samar da zaman lafiya da tattalin arziki da bunƙasa ilimi, to za ka ga cewa zai ƙoƙari ya shigo cikin wannan jam'iyya, akasin waɗansu kuma kullum abin da ya dame shi ne handama da babakere na dukiyar jama'a.
Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Online Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke kawo muku shirye na musamman. Kuma kamar yadda kuke gani, a karon farko muna ansan baƙuncin Honorable Shehu Mai Shanu Gulubba, jigo a jam'iyyar ADC a jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne jagoranci akalar wannan shiri. Kuma za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Facebook, Instagram da X. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ranka ya daɗe, ga al'ada idan mun gayyato baƙo a karo farko mukan ba shi dama domin ya gabatar mana da kanshi, saboda Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Shehu Mai Shanu Gulubba da take ƙarƙashin masarautar Kwatarkwashi a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu.
To ranka ya daɗe, kasancewar ka jagora kuma jigo a jam'iyyar ADC, za mu so mu matashiya, menene babban burin jam'iyyar ADC a jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, wannan kalma ta jihar Zamfara ta fi komai muhimmanci kamin mu yi magana ADC. Zamfara ita ce wata jiha wadda take kusan al'ummarta kashi 99 da ɗigo da yawa ba iyaka, ko kuma ka ce 100% musulmi ne. Don haka jihar Zamfara tunda musulmi ne, ba abun gatansu da bugun gaba su kamar musulunci. Shi kuma musulunci yana ƙunshe da shari'a. Summa ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha. Mun sa ka ga wani al'amari na daga shari'a ka bi ta. To alhamdulillahi, jihar Zamfara tun kamin a yi abin da ake ce ma Najeriya, tun zamanin Shehu Ɗan Fodiyo, jiha ce wadda take ƙunshe da ɗimbin malamai a cikinta. Don haka kuma sai zama zuri'at al'ummar Zamfara suke bugun gaba da alfahari suka tashi suna musulmi. So don haka idan an ce burin ADC a jihar Zamfara, mu bai wuce abin da zai sa mu yi amfani da kowace irin dama ba ce domin mu dawo da martabar mu ta zama musulmi ta hanyar ɗabbaka shari'a addinin musulunci. Don haka babban burinmu shine ya zama Zamfara an wayi gari mun koma tafarki na bin shari'a Allah subhanahu wata'ala, wadda a cikinta ne muka ci riba da muka ci lokacin da Allah ta'ala ya kawo Ahmad Sani Yariman Bakura ɗabbaka shari'a. Mun ga yadda muka wayi gari babu caca, babu gidan karuwai, babu gidan shaye-shaye, babu gidan silma, duk wasu wurare marasa kyau babu su. Sakamakon haka Allah subhanahu wata'ala shi kuma sai ya zama sauko mana da lahiya ta jiki da kuma zaman lahiya ta al'umma. So babban burinmu shine duk abin da zai dawo mana da wannan, to wannan shi ne burinmu a ADC, domin Zamfara ta sake komawa inda ta fito da mutunci da daraja.
To ranka ya daɗe, meye bambancin jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu a Najeriya?
Alhamdulillahi, babban abin da ya jawo hankalinmu shine mu a nan mun fahimci cewa yadda aka yi ƙoƙari aka yi haɗaka, abin da ake kira coalition na mutane daban-daban su fito daga wasu jam'iyyu su taho a haɗu a yi wata jam'iyya, to mutane ne masu kishi gaske na ƙoƙarin ganin cewa talaka da al'ummun Najeriya sun koma akan tafarki na adalci wurin zamantakewa da mulki da sauran makamantan waɗannan abubuwan. So wannan ya bar waccan, akwai mutanen da ma a gudun kar su shiga cikin gwamnati su tabbatar cewa sun yi adalci aka hana musu mukamai, irin Malam Nasiru El-Rufai. Don haka irin David Mark, kowa ya san irin yadda yake tun da yana soja har ya zo Mutum ne wanda kusan komi bai dame shi ba irin na harkar duniya. Akwai irin shi kan sakatare na jam'iyyar Aregbesola. A wallahi na tafi wani taro ba da daɗewa ba a Ibadan, wani jinsi ne wani ba Yarbawa ba suke cewa ina dai su buraci Allah ta'ala ya ba Aregbesola mulkin Najeriya ko kuma ya dawo ya sake mulkin su a jihar su. So waɗannan abubuwan da za ka isko cewa ita jam'iyyar ta tattaro mutane masu kishin al'umma.
To ranka ya daɗe, tasirin siyasa da zaɓe, ta yaya jam'iyyar APC za ta fuskanci wannan zaɓe, kasancewar gashi a jihar Zamfara jam'iyya mai mulki jam'iyyar PDP, sannan kuma akwai opposition mai ƙarfi a APC? Ta yaya za a yi ku tunkari zaɓe kuma har ku yi nasara a wannan lokaci?
Alhamdulillah, la haula minna wala quwwa. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara illa billah, sai wurin Allah. Amma duk Allah subhanahu ta'ala kuma ya yi umarni da mu samu mu yi riƙo da dalili da asbab. Kai ba sai an gaya maka ba. Mulkin da wannan jam'iyya ta ƙasa, wato jam'iyyar APC take yi, ba sai an faɗa maka ba cewa mulki ne na kama karya, mulki ne na rashin imani, mulki ne na rashin tausayi, kalli hasama mulki ne na butulci. Idan na kalli a Zamfara ko in kalli arewacin Najeriya, a lokacin da 'yan ƙabilar wanda yake mulki yanzu, waɗanda duk ba musulmin su suka taru suka ƙyamace shi. Musulminmu na kudu da na arewa suka taru kuma suka jefa mashi ƙuri'a. Kuma bayan musulmi sun yi takara a PDP, musulmi sun yi takara a NNPP, musulmi sun yi takara a wasu jam'iyyu daban-daban. Duk da yadda aka raba jam'iyyun nan, aka raba ƙuri'un al'ummar musulmi a Najeriya, amma dai kishin Tinubu don yana musulmi aka yi tsaye sai da ci zaɓe. To karin kumallon mulkin a Tinubu sai ya zama ciki ba godiya ga waɗanda suka zaɓe shi. Abu na biyu kuma shine babu alamun tausayi ko imani ga abin da shafi talakawa. Yana hawa ya ƙara farashin mai ya kai kusan ninkin dubu, ba ma ko kashi 100 ko wani abu. Sannan ya ta biyowa da wasu matakai na tsuke bakin aljihun gwamnati, ciyo manyan basosa waɗanda baka san ranar da za a biya su ba, kuma ana ciyo basosan nan ka rasa ina kuɗaɗen da suke tafiya. Sannan kuma sai ga ƙaƙaba mutane wani mugun takunkumi na azabtarwa na ƙarin haraji. So wanda yake ma wannan al'umma waɗannan abubuwa, ko dabba ce ka buge ta nan yau, ka buge ta gobe, ba sai ka ce ta dawo wurin ba. To balle ka ce min misali tunkarar wannan jam'iyya wadda take mulki tana kama karya, tana danniya, tana rashin imani da tausayi ga talakawa, wannan ƙwace mulki hannunta har ya so laso. Yan Zamfara mun saba. Sanda Allah ta'ala kawai Yariman Bakura, akwai giwaye da zakoka, amma Allah subhanahu ta'ala da talakawa suka yunkura, Allah ta'ala ya bashi mulki. Lokacin da aka zo kuma lokacin bawan Allah Mamuda, aka zo aka samu wata irin turjiya, talakawa ba su ji daɗin gwamnatin ba, sun kifar da ita. Sannan da aka zo, me ya hana APC ta kafa mulki? Talakawa. Primary kawai, primary election, talakawa suka hana a yi kama karya a yi danniya, wanda ya jawo matsalar G8. Aka waye gari talakawa ana ƙiri-ƙiri suka kayar da gwamnati. Haka kuma gwamnatin da ta gabata ita ma talakawa ne suka kada ita. To abin da kuma ya kawo wannan gwamnati, ita kuma wannan wadda muke adawa a cikinta a jihar Zamfara, ita ma talakawa suka kawo ta. Don haka kuma yanzu haka talakawa nan ne muke faɗakarwa su miƙe su jajirce su kawo canji, mu kawo canji tare da su domin kawo gwamnatin da kamar da nace maka muka shiga cikin wannan jam'iyya don shi cewa mu kawar da zaluncin da ake yi da halin da talaka ya shiga ciki.
Gaskiya da riƙon amana yana ɗaya daga cikin abin da ke sa jam'iyyu suna ci gaba. Kasancewar jam'iyyar ku duka-duka ƙila ba ta shekara 2 ba misali, ko kuma coalition ɗin bai daɗe da haɗuwa ba. Wani irin tsari za ku fitar Na fitar da 'yan takara, especially jihar Zamfara, akwai masu neman takarkarin gwamna. To, wani irin tanadi don tabbatar da gaskiya da adalci wurin fidda zaɓen fidda gwani?
Alhamdulillah, tun da ita harkar demokradiyya mataki-mataki ne. Structure da ake da ita ta jam'iyyar ADC, za a yi convention da congresses. Wannan congress da za a yi da convention, nan ne tushen adalci yake. Don haka matakin farko za mu tabbatar cewa ba mu ba da amanar jam'iyya a kowane mataki ba face ga mutumin da muke kyautata ma zato, kuma al'umma suke kyautata mai zato. In an ce wannan shine chairman na ward, to mutane za su ce eh, lalle ADC ta shirya adalci. An ce wannan shine chairman na local government na jam'iyyar ADC, mutane za su ce eh, lalle wannan ya cancanta. Daga nan har zuwa ɗabaƙa ta sama, za mu ƙoƙari mu ga cewa mutane suka cancanta, amintattu ga al'umma, waɗanda idan al'umma an ce waɗannan su jagororin jam'iyya, to hankalinsu zai natsu, zai kwanta. In kuma ka samu wannan, to alhamdulillah, ka yi matakin farko. Mataki na biyu, waɗannan mutanen wanda aka yi da cancanta su, ake kyautata musu zato, ana kyautata zaton cewa wani mai handama da babakere ba zai zo yana ba da kuɗi ba ranar primaries a taho a ce an tsaida wani a takarar wani mukami ko mu ƙanƙantar shi, face mutum da shi ma irin su ne ya cancanta cewa ya je ya takara. So idan muka yi wannan, to kuma sai mu dage wurin tallata manufa da gayyata mutane da cewa su je wa mutane jam'iyyar ADC ƙuri'a. Da wannan, idan dai ka shika adalci tun farko har zuwa ƙarshe, sannan kuma kan rungumi Allah subhanahu wataala, muna tabbaci da irin cewa abin da ya faru ga waɗanda aka kayan mulki a Zamfara zai sake maimaita kanshi. Haka kuma a ƙasa, wannan shine burin ADC, cewa duk wanda za ɗauki muƙamin jam'iyya ta ba, to mutum ne wanda ake sa ran cewa ya cancanta, ba wani ɗan je ka na yi ka ko kuma wani yaron wani ko kuma a'a. Ba abin da ya kawo mana waɗannan abubuwa in banda waɗannan matsaloli.
To ranka ya daɗe, kasancewar ita gwamnatin jihar Zamfara, muna jin raɗe-raɗin cewa shi gwamna Dauda Lawal zai bar jam'iyyar APC zuwa zai bar jam'iyyar PDP zuwa wata jam'iyya. Wasu na cewa jam'iyyar ku ta ADC, wasu na cewa jam'iyyar APC da sauransu. To ranka ya daɗe, akwai wani zawarci da kuka yi kasancewar halin da jam'iyyar PDP take ciki, kasancewar shi ɗan siyasa yana neman ƙari kowane lokaci, especially kuma har ya samu gwamna kacokan? Akwai wani tuntuɓa da kuka yi?
To alhamdulillahi, Malam Yusuf, ina so in baka tabbacin cewa jam'iyyar nan cike take da dattawa. Musamman ƙashin bayan ta shine ƙungiyoyin addinin Musulunci na jihar Zamfara. Kusan ƙungiya 40 ta shigo wannan coalition daga SDP. Kuma sadda muka shigo, babu wani mutum ɗaya maƙiyinmu, ba mutum ɗaya wanda ba mu so. Don haka ba mu ma kowa aiki. Amma muna shimfiɗa ƙa'idoji wanda duk wanda ya shigo zai takara, ko ta gwamna ko ta kansila, to rigar za ta yi daidai da shi. Ma'ana, waɗanda za su iya tsaye da ya zo ya nemi takara a cikinsu a yi primaries, ko shi gwamna ne mai ci yanzu, ko ma wane ne wanda ba mu ambata ba, in ya zo cancanta za ta sa a yi primary a tsaye da shi takara. So zawarcin mu shi ne muna zawarcin cewa mutane san cewa ADC ba kamar sauran jam'iyyu ba ce. Duk wanda zai zo, in yana da wani abu dauɗa ga zuciya, to ya canza tunani, ya san cewa in ya shigo nan, to waɗanda zai isko a jam'iyya ga irin tsarin su, ga yadda suke. Kuma in ya zo, duk wanda zai zo bi wannan tsari, marhaban bihi, muna maraba da shi kowane ne, saboda ba wani muke ma aiki ba, mu ne ma al'umma aiki dai, da fata Allah ta'ala ya kawo mana jagorori na ƙwarai.
To ranka ya daɗe, ta yaya za ku ja hankali matasa da mata a wajen zaɓe fidda gwani da kuma zaɓe na gama gari? Kasancewar ana amfani da kuɗaɗe kamar yadda muke gani, ƙuri'a tana iya kai 10,000, 20,000, 30,000. Wani jan hankali za ku yi tun yanzu kafin a shiga shekara mai zuwa, a shiga kakar zaɓe?
Alhamdulillahi, na farko dai ga mataki nan muna tare da kai, inda za mu iya kira ga cewa matasa sun ga inda taliyar Tinubu ta kai su. Tinubu ya gayyato wata ƙasa kafura ta zo ta kawo mu al'umma hari, duk duniya ba a taɓa yi ba. Wani shugaban ƙasa yana ci, yana gwamnati, Ya gayyato wata ƙasa ta zo ta kawo al'ummar shi hari, ta kashe mutanen shi, ta rusa dukiyoyinsu, ba a taɓa ba. Don haka matasa, ina amfani da wannan kafa a matakin farko cewa su lura ga abin da ke faruwa. Kada wani da yake jihar Zamfara, kowane ne shi kuma ko su wane ne, girmansu ko mutuncinsu ko ƙimarsu ya sa su rufe ido daga wannan babban bala'i da wannan tsoho yake ja ma al'umma. Yanzu ya buɗe fage na jefa mana bam. Don haka yanzu ana iya sa wasu ma a ba su bama bamai, ba ko bandit ba ne sun ka tayar da bam a cikin jihar Zamfara.
Wanda a da abubuwan
A da abubuwan ga yadda suke. A'a, ba wani sauƙi da suke yi, ana dai ƙara kuma duk abin zai sa a ce mun zauna lafiya, to mutanen nan suna ƙiyayya da shi. Yau kuma sun samu agent don Amerika da Faransa ba inda ake ƙin jinin musulmi kamar su, su ne Isra'ila hidima. Don haka yau kuma an waye gari waɗannan ƙasashen su ne abokanan ja shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Don haka kuma yau an kawo mana hari, kuma an ce an zo ne wannan harin Trump da 'yan majalisar Amerika sun ce za su zo su taimaka ma Kiristoci su ga yaƙi musulmi. To kuma gashi yau Tinubu ya ba da dama, ya ce shi da kanshi shi ya ce a to a kawo wannan hari. An kawo hari tsakiyar cibiyar mahaifar Shehu Usman bin Fodiyo domin a yaƙi Shehu Mujaddadi, domin a yaƙi haƙiƙanin abin da Shehu ya tabbatar na daular addinin musulunci da imani da jin tsoron Allah da kuma Allah subhanahu wa ta'ala a samu tsira gobe kiyama. Yau waɗannan mutane matasa, idan dai su ba mahaukata ba ne. Ban kira na farko shine ga inda mu koma ku tattasan ma za a tarwatsa ku, za a tarwatsa garuruwan ku, za a mai da ku 'yan gudun hijira, ko tarwatse ba ku san inda kuke ba a cikin duniya. Don haka wani matashi ne yake irina kai ko irin ka misali, yau kana iya ka yi sabata juta ka sanya da kai ƙannan mu ya'ya da suke tasowa, ina za su, ina makomarsu? Su matasa, ina ganin ba sai an muku wani dogon turanci ba, kun ga abin da aka yi. Ƙasar wata ƙasa, shugaban ƙasar ku ya kirawo su ya so su kawo muku hari. To kuma da kuka zaɓe shi kuma ku sake zaɓen shi kuma a yi menene?
To amma ranka ya daɗe, zan shiga a cikin maganarka. Kana ganin ba abu ne ya ƙi ci ya ƙi canyewa ba, shi yasa ya ga bari ya yi amfani da wannan damar na gayyato wata ƙasa domin ta yanke zane ga waɗannan sansanin bandit ba?
Kai Malam Yusuf, abin tambaya shine menene ƙi ci ya ƙi canyewa?
Harkar matsalar tsaro.
Harkar matsalar tsaro. Ina aka kai hari?
A Sokoto.
Inda aka yi Sokoto, kai ɗan jihar Zamfara ne, ka san Sokoto, na san Sokoto. Inda aka yi hari, ka taɓa jin wata daba wurin? Eh? Yanzu aka kai hari, mutum nawa aka kashe wurin? Wa aka kai ma hari? Eh? Sannan wata ƙasa, yanzu Najeriya ta rasa jirgin da za ta kai wannan harin da aka kai? Wurin ya kai matsayin da cewa makaman Najeriya ba su iya kai farmaki wannan wurin. Ba sai abu ya gagara ba sannan ake wani abu. Eh? To ita misali gwamnatin Najeriya ba ta iya kai irin wannan harin, ya gagare ta ne? Ba muna ci muna gani Najeriya tana da ƙarfin da za ta yi ta hana juyin mulki wata ƙasa ba? Eh? Ba a yi ba? Eh? Gashi makwabciyar ƙasarmu ta ɗibi sojoji, tana da ƙarfin da za ta je ta kai wannan harin, me yasa ba ta yi amfani da irin wannan ƙarfin a nan cikin gida ba? Don haka ba a wani abu ko magana banza bai kai ba. An dai same mu mun gafala, sannan an yi amfani da wasu suke jagororin wakilanmu a can sun kama baki sun yi shiru. Har zuwa yanzu babu wani majalisa na jihar Zamfara ko na jihar Sokoto ko da ya hito yi Allah wadai da wannan abu, don ɗai suna gwamnatin APC.
To ranka ya daɗe, menene saƙonka ga mutanen jihar Zamfara kamin zaɓe na 2027?
Wallahi kira na shine al'ummar jihar Zamfara su san ciwon kansu. Na ce kuma zan maimaita. Mu musulmi ne. Duk abin da shahe mu, in muka sake muka rabu da Allah, to abu biyu ne. Ko dai Allah ya kawo sauƙi alhali mun rabu da shi, Allah na nufin mu halaka kenan, ya mana istidraji. Ko kuma Mu koma ma mu ƙi koma ma Allah, Allah ya ci gaba da ɗanɗana mana wannan azaba har sai mun tuna Allah mun koma gare shi. Don haka kira na ga al'ummar mu shine a malamanmu da limamanmu, malamanmu na cikin zauruka da masu zauna suna tafsiri ana jin su, limamanmu na masallatan Juma'a da limamanmu na hamsu salawatu a unguwanni, su kira al'ummar jihar Zamfara, musamman mata da matasa, cewa su guji ƙuri'a, jefa ƙuri'a don kuɗi, su guji jefa ƙuri'a don ‘yan uwantaka, su guji jefa ƙuri'a don wata dangantaka, su jefa ƙuri'a fi sabilillahi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, wa in lam yastati fa biqalbihi, wa in lam yastati biyadihi wa bilisanihi wa biqalbihi, wa dhalika adhaful iman. Duk wanda ya ga wani abun ƙi, ba abun ƙin da ya kai zubar da jini na ɗan adam. Don haka ya yi ƙoƙari ya gyara da hannun shi. Idan ya gagara, ya gyara da baki. Idan ya gagara, ya gyara da zuciya. To yanzu zuciyarmu ta gyaru, mu guji jefa ƙuri'a don abubuwan da na faɗi. Mu jefa ƙuri'a fi sabilillahi saboda shaida ce. Don haka idan zuciyarmu ta gyaru, sai kuma mu yi kira zuwa ga 'yan uwanmu, ƙannenmu, ɗiyanmu, matanmu, abokananmu da ƙungiyoyinmu gabaki ɗaya cewa mu fito ƙwanmu da kwarkwata mu jefa ƙuri'anmu ga inda jam'iyya ta tsaida mutumin kirki. Yau ina cewa, ina maimaitawa ba tare da ina da na sani ba, ko ADC ta tsaida wanda bai cancanta ba, mu kayar da ita a wannan muƙamin, mu zaɓi wanda ya cancanta. Wato kar mu ba da shaidar zur saboda kowace irin dangantaka. Ko ADC yau ta zo ta tsaida wani gwamna wanda al'umma san cewa ba mutumin kirki ba ne, bai da record mai kyau, to a kayar da shi. Ni ma ina tare wurin jagoranci a kayar da shi, duk jam'iyya ta ce. In jam'iyya ta tana son goyon bayana, in tana son kishi na, to a taimaka a tsaida mutanen kirki a kowace ɗabaka. Idan ADC ta yi haka, ina kira ga cewa mu fito ƙwanmu da kwarkwatan mu jefa musu ƙuri'a. Don haka muke cewa ba za mu tsaida mutane masu riƙo wannan jam'iyya ba face mutanen kirki. Su kuma mutanen kirki ba za su tsayar da 'yan takarkari ba face mutanen kirki. In kuma an tsayar da mutanen kirki, to muna sa ran kuma za mu yi abin kirki. So wannan magana ta ƙuri'a sauƙi gare ta. Biyat na haɗi da zuciya, na haɗi da baki ko, sai kuma hannayen so su ba da shaida ta ƙwarai, ba shaidar zur ba. Saboda ranar kiyama Allah ta'ala zai kawo ka cewa kasawa ne ya zama kansila, kasawa ne ya zama shugaban ƙasa, kasawa ne ya zama gwamna, to ga tarin ɓarnar da ya yi. Don haka man dalla ala sharrin ka fa'ili. A'a, ka taimaka, ka zaɓi, ka shaidi wani cewa mutumin kirki ne ya zama gwamna, ga tarin ayyukan alkhairin da ya yi, man dalla ala khairin ka fa'ili. Wannan shine kiran da zan yi ga al'ummar mu ta jihar Zamfara, tsoho ko yaro, mace ko namiji, talaka ko sarki ko ma wane ne.
Ranka ya daɗe, abu na kusa da ƙarshe, kasancewar abubuwan da yawa. Ranka ya daɗe, tsaro da adalci yana ɗaya daga cikin abun da ke tabbatar da zaman lafiya. Kuma jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi a arewa maso yamma wanda suke fuskantar matsalar tsaro. Jam'iyyar ku tana da manufofi da yawa, kuma na san tsaro na ciki. Akwai wani tanadi da kuka yi na mafita ita game da matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara?
Alhamdulillah, daidaito da adalci tsakanin al'umma shi a ƙashin bayan zaman lafiyar al'umma. Don haka idan al'umma suka ji tsoron Allah, aka tsaida da hukunci na Allah, ba sani ba sabo, ɗan gidan babba, ɗan gidan talaka, in husuma ta haɗa su, za a yi adalci tsakaninsu. Wallahi wannan yana cikin matakin farko na samar da zaman lafiya tsakanin al'umma. Samar da mutane na ƙwarai su jagoranci al'umma ba su zalunce su ba. Talaka yana hankuri da zalunci in bai ga wanda a shugaba ne yana almubazzaranci da dukiya ba, shi ma zai hankuri da zalunci. Amma in ya ga shi yana cikin kunci, wanda a jagora ne yana cikin yalwa, yana har abin da bai da buƙata, to hassada da ƙiyayya da husuma, rashin ɗa'a, rashin biyayya zai shiga. Da zarar an samu karyewar ɗa'a da tarbiyya, to shikenan kuma kar ka zaci bin doka da oda. Duk inda ba bin doka da oda kamar haka muka samu kanmu a ciki, kowa gaban kanshi zai. Za mu koma kamar dabbobi, wanda ya wani ƙarfi ya buge ya kashe, ba abin da za a yi. Yau gidan yari, 'yan sanda, sojoji Alƙalai sun koma hannun masu mulki. Abinda mai mulki ka so shi a doka, ko da ku ya saba ma doka. Abinda mai mulki, abinda talaka ka so shi abba doka ba, ko da ku shi a doka. Don haka ADC, abinda muke ƙoƙari mafi aƙalla a jihar Zamfara shi mu tabbatar da cewa mun zaɓi mutane za su iya tsaye da mana da adalci. In adalci ya tsaya, ɗan talaka zai iya zuwa ya karatu, bai da lokacin zuwa ya daba. Ɗan talaka zai iya samun sana'a yi, bai da lokacin da zai ta yi aikin daba, bai da lokacin shaye-shaye. Mata ba su lokacin karuwanci, samari za su samu aiki, za a iya yin aure, kowa zai zama akwai gidan da ake controlling nashi. Da zaran ka samar da wannan adalci, aka samar da family unit, kowane mutum yana ƙarƙashin uba ne, uba ne yana iya kai shi makaranta, ya tashi ƙarƙashin shi, abu ne na tarbiyya zai tabbata. Amma abin da ke so shine al'amarin samar da tsaro da zaman lafiya abu ne ya zama kansa. So al'umma sai kowa ɗauki kan shi cewa ni ma mai laifi ne, kuma ya ishe ka laifi ka je ka ba shaida zo ka zaɓi mutum da bai cancanta ba, ko da ku kansilar garin, ko da ku abokinka ne yana neman kansila, ko da babanka ne yana neman gwamna. In kai ka san har ga Allah, har ga Allah bai cancanta ba, ba gaban mutane ka tafi kawai ƙuri'a ce za ka sawa, daga kai sai Allah, sai ka sa ka zaɓi wanda ka kada babanka in ba adali ba ne. Wallahi na ga maka wannan da ka san wani asiri da an yi shi za ka fara ganin abubuwa suna sautuwa na zaman lafiya. In ka yi wannan ka samar da muna gani ba ai za ka rabu Zamfara ba. Eh, abinci sai da Zamfara ta zama tana ce da Najeriya da abinci. Zaman lafiya, mun sha karɓar lambar yabo ta samun ta rashin HIV, hepatitis a jihar Zamfara. Mun sha karɓar kambi na yabo na cewa mun fi ko ina zaman lafiya a jihar Zamfara. Yau kuma mun koma akasin haka. Don haka mulkin adalci, mu koma ma Allah da shi a addinin Musulunci, in Allah su al'amuran da muka rasa za su dawo mana.
To haka da ƙarshe, kasancewar mutane da yawa suna kallon jam'iyyar ADC jam'iyya ce ta haɗaka, kuma har yanzu wasu na kallon cewa ba ta yi ƙarfin da za ta iya yaƙar jam'iyyar APC ba a jihar Zamfara, Najeriya. Menene ra'ayinka ko me za ka ce game da wannan?
Gaskiya ni ban gamsu da haka ba. Magana na ta farko, shin mutane ba kamfen ba ne ake ma ADC wannan ta'asa da shugaban ƙasa yake yi? Ba kamfen ba ne? Eh, PDP ka ban maganar ta, matattar jam'iyya ce ita. Ta mutu mutus. Ka gane, wanda ke cikin PDP yanzu kowane ne yana neman inda za shi. So kaga wannan mun gama da ita, mun gama da PDP. APC kuma tana mana kamfen don tana rusa kanta. Kullum APC bisa rusa kanta take. Yanzu ka diba ba wannan mummunan hari da aka zo aka kawo ma al'umma cibiyar Shehu Ɗan Fodiyo. Cibiyar Shehu Ɗan Fodiyo. Me ake so? Wani haka a ce an kawo wani hari, linzami ya kauce ya faɗa gidan sarkin musulmi. Me ake nufi? Eh? Ina fata ka gane. Wannan ba kamfen ba ne. Ai rusa har garawa PDP ta ma matsalar rusa yanzu bisa ga APC. Sai dai ku ƴan al'ummar mu ba mutane ba ne. Ko ba kai kamfen ba, wani zo ya tsaya, waɗannan mutane suka tsaya, ka ce ga can sun faɗi. In dai sun tsaya cikin APC. Don haka ni a wurina APC tana nan tana rugurguza kanta da kanta. Duk ko wanda ya hito yanzu wannan mugun abun na kwashe dukiyar mu da sunan haraji a tattara daga arewacin Najeriya a kai ta Lagos. Mutane mu suna ji suna gani, 'yan siyasa muna gani, 'yan boko muna gani, masana suna gani. Wasu kuma sake zaɓen APC, wace irin hauka ce? Kuɗin da MTN take tarawa a wani yanki daga Ƙofar Ruwa ta Kano zuwa Kurna zuwa Dawanau, bakin nan kawai ya fi ƙarfin duk kuɗin da MTN take samu a Afirka. Amma wannan harajin Lagos za a kai shi. Saboda daga can ne headquarter MTN take. Mutane ba san sharri da APC ta ƙulla ƙarƙashin Tinubu. Ga baki ɗaya za a talauta Arewa, a ƙarfafa Lagos, sannan kuma ya raba ƙasar don ƙarshen take.
To amma ranka ya daɗe, kasancewar an ce akwai shugabanni da dama wanda sun sha wakiltar Najeriya. A shugaban ƙasa ma Muhammadu Buhari, shi wasu na kallon a matsayin shi ne ya sa ma ya ƙi inganta yankinsa na North West ko kuma a Katsina ko a Daura ko me. Wani yana ganin cewa Mu ma mun samu damammaki, amma mun kasa amfani na taimakon mutanenmu da sauransu. Shi dan ya yi amfani kila damar shi, kana ganin ba dama ce ba ya yi amfani da ita, kasancewar Najeriya tana fuskantar ƙalubale irin na ɓangaranci, ƙabilanci da sauransu?
To ai mu je abin da aka faɗi ga Buhari haka ne. To shi Tinubu mun zaɓe shi don ya haka? Ba mun zaɓe shi don ya gyara ba? To sai ya zo abin da yake yi yanzu, duk zagin da aka yi Buhari, yanzu ana ganin Buhari waliyi ne bisa ga aika-aikar da Tinubu yake mana. Shi Buhari in ya yi sakaci ko ya kasa, shi ko wannan yana yaƙan mu ne. Kana haɗa mai sakaci da wanda ke yaƙin ka? Eh?
Mai sakaci.
Ko mai sakaci. Don Buhari bai yi ba shikenan hujja ce sai Tinubu zo ya yaƙe mu? Alal aƙalla dai Buhari bai kwashe dukiyar mu ya kai ta wani wuri ba. To yanzu duk harajin da aka tattara nan mu muka ci, mu muka saye, sannan mu muka zubar da shararraki ko ina. Mu ne in mun share muka wahala wajen sharewa, ai mun bari mu ne cutar za ta samuwa. Amma harajin da za a biya a ba mu shi domin saboda hazard ko kuma wasu su samu aiki daga nan, gabaki ɗaya an kwashe an kai shi Lagos da Port Harcourt. Ga me ya rage ma arewa? Eh, ka sai suga saboda kamfanin suga yana Lagos ko yana kudu. An ce harajin da ni biya nan ba nan za a amfani da shi ba, gwamnatin Lagos za ta amfani da shi. Eh, ka sayo littafi saboda babu kamfanin shi nan, yana Lagos, don haka haraji Lagos za a kai shi. Sannan an tashi kaso, za a kasa kaso 50 a ba jihar Lagos, kaso 25 a ba gwamnatin tarayya. Kaso nawa? Dan kason za ku tashi da shi ba wani abin da ya taka ya karya ba ne. So kaso 50-50 na kowace jiha nan, dukkan kayayyakin da aka yi haraji an tattara su Lagos da Port Harcourt. Ga mana mu ina muka kwana? Don Buhari ya wannan shi kenan sai ba hujja ce Buhari ya wannan. Eh, a wanda kan ya zo yana wannan magana maƙiyan arewa ne, ko shi ya fi kowa jahilci arewa.
To ranka ya daɗe, daga ƙarshe wane saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya?
Alhamdulillah, saƙona shine mu dai jihar Zamfara daga nan har Sokoto har Kebbi, Katsina, Kano. Wallahi mu zo mu rungumi Allah ya zama shine taken mu. Shari'ar Allah ita ce taken mu. Don in muka saki Allah muka kama wasu igiyoyi, to la katsewa za su yi. Da Allah ga aka san mu, kuma da shi ne za a so mu, kuma da shi ake ƙiyayya da mu. Don haka mu riƙe Allah. Na biyu, siyasan nan ita ce babban jirgin da za ta kai mu ganga don mu tsira daga wannan abu. Idan ko haka ne, to kada mu yi wasa da ita, mu bar ta hannun 'yan wasa. Mu bar ta hannun mutane ba san ciwon kansu ba. Don haka ga ADC, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su yo tururuwa su jefa mu APC, ADC ƙuri'a in lokaci ya yi, domin kawar da waɗanda suke jagorancin ta a yanzu, a jagorancin ƙasar nan a yanzu ƙarƙashin waɗannan jam'iyyu guda biyu da suka daɗe suna lalata makomar jama'a, suna rusa ainihin makomar arewa, suna rusa makomar addinin namu na musulunci. Yau hatta kai mai suna Ahmad ya jawo kahiri Bayahudi ya to ya kawo hari ma daular musulunci, kuma a ce mutane su rage cikin wannan jam'iyya. Kowace siyasa ce, wallahi tallahi shi siyasa shi ba ta ƙwarai kuma bai fahimci siyasa ba. Wannan cewa abu da Tinubu ya yanzu, ka ce wai ai magana ta siyasa ce, to kai ma ka jahilci menene addini. Ƙarya ne, ba a kawo hari ba. Turji aka yi ma hari, ko ina aka yi hari. Ana so a tsorata mu ne domin mu kauce ma tarbiyya da koyarwa da abin da Shehu Ɗan Fodiyo ya bar mana na shari'a da littafin Allah da sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana so a rusa sarakunan mu, ana so abin da ake cewa Shehu ya yaƙi ne na ta'addanci, don haka shi ɗan ta'adda ne. Don haka duk sarakunan da muke da su na ƙasashen mu da musulunci, ko ka kira su na gargajiya, to a wurin Yahudawa har yanzu su ɗan ta'adda ne. Don haka hatta tsarin sarautar ma ana nufin a rusa shi saboda sun gadi ɗan ta'adda, balle su kuma malamai wanda ake so a koyar da ta'addanci. Har a ce kuma wani ya rage ba ko menene, ko ADC Tinubu yake, wallahi ina kira ga a rabu da shi, a jaye mishi, ai mu jam'iyyar da yake akai tawaye. Yau Tinubu ko ADC ya dawo, ni ko ina barin ADC. Yau Tinubu ya ce ya shiga ADC, ni kuma na ta ADC. Kuma zan kira duk wani wanda zai saurari na in ce wallahi ba ADC mu canza wani. Don haka kira na ga al'ummar jihar Zamfara musamman, Da kuma Najeriya general shine mu taho mu rungumi wannan jam'iyya ta ADC, mu tsaye da 'yan takara cikinta, mu tabbatar cewa mutane nagartattu sun kama madafan iko domin kuɓuta daga wannan hali na ƙaƙanikayi da muke ciki.
To muna godiya, ranka ya bisa ga wannan lokaci da ka bamu da kuma wannan dogon sharhi akan abin da ya shafi jam'iyyar ADC a jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
Ina godiya, Malam Yusuf Hashim, da kuma wannan gidan ta talabijin na Yusan. Allah ya ƙara mishi albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. To masu kallon mu da sauran mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da jigo a jam'iyyar ADC a jihar Zamfara, wanda sananne ne, wanda an san shi a jam'iyyu ko kuma a gwamnatota daban-daban da suka gabata. Kuma yanzu ya ɗauko sabuwar tafiya domin faɗakar da al'umma, ilmantar da su da kuma sauyi da za a kawo a jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya. Wanda kamar yadda kuka sani, sunan shi Honorable Shehu Mai Shanu Gulubba, kuma jigo a jam'iyyar ADC. An kai dai nan gaba idan mun ka neme ka, na san abubuwa sun yawa, insha Allah na san za ka ansa goron gayyatar mu domin shigowa faɗakar da al'umma da ilmantar da su akan abin da ya shafi siyasa a jihar Zamfara.
Insha Allah, dukkan farin ciki da marhaba. Allah ya taimaka.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.